أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, juz'i na biyu, wallafar malami Dr. V. Abdulrahim. Kamar yadda muka saba a cikin darussan namu, muna ƙoƙari mu koyi harshen Larabci, muna la'akari da sassan da aka gina harshen Larabci a kai, kamar su nahawu, sarf, mufradat, uslub da sauransu. Wannan darasi namu na 24 za mu yi karatu ne akan al'adad da kuma al-ma'dud. Wannan darasin mun yi shi a baya, amma a wannan darasi bambanci shi ne wannan darasi zai yi bayani ne a dunƙule akan duka adadin da muka yi a baya. Ahwalul adad: al'adadan wahidun wa ithnan ala wafqil ma'dud, wato da adadi ɗaya da biyu a Larabci, wahid da ithnan, suna dacewa ne da abin da suke ƙirgawa. Ala wafqil ma'dud, kaga suna dacewa da yadda abin da ake ƙirgawa. Al'adad min thalathatin ila ashara ala aksil ma'dud, su kuma daga uku zuwa 10, su kuma waɗannan suna wato akasin abin da ake ƙirgawa, wato idan abin da ake ƙirgawa namiji ne, su za su kasance a kan sigar mace. Al'adadan 11 wa 12 aljuz'ani ala wafqil ma'dud, da ahada da isna, waɗannan biyun, wannan kalmar ahada da kuma wasna da kuma juz'i na biyun ashara, aljuz'an duka biyun ahada ashar, kaga juz'i biyu ne, akwai ɓangare na ahada, akwai ashara. Haka zalika ithna ashara, akwai ithna akwai ashara, kaga ya rabu gida biyu a kalmar. To waɗannan duka biyun suna dacewa da abin da ake ƙirgawa. So idan abin da ake ƙirgawa namiji ne, kaga za ka ce ahada ashara bil, wato ahada ashara, kaga ba tare da ta almarbuta ba. Idan kuma mace ce, mata ne ake ƙirgawa, ka ce ihda ashara, mai ta a nan za ka sa ihda ashara. Wannan shi ne bambanci. Al'adad min 13 ila 19 aljuz'u al-awwal ala al-aks, aka ce daga 13 zuwa 19, juz'i na farko shi yana wato ala akas, akasin abin da ake ƙirgawa ne. Misali, kaga namiji kake ƙirgawa, za ka ce thalathata ashara walad, yara 13. Idan mata ne sai ka ce thalatha ashara bint, thalatha asharata bint. Shi a nan za ka faɗi asharata, kaga ita za ta fito yadda take idan mata ne, amma na farkon zai zamanto akan akasin abin da ake ƙirgawa. Ala aksil ma'dud wal juz'u sani ala wafqihi, shi yasa aka yi haka, wato ɓangaren farko akas, ɓangare na biyu alal wafaq. Ahwalul ma'dud min thalath ila ashara tullab, kaga za ka yi jam'i majrur, kaga misali ne nan daga uku zuwa 10 tullab, min ihda ila 99 taliban. A nan bambanci shi ne jam'in kalmar daga uku zuwa 10 za ka yi jam'i ne, abin da kake ƙirgawa za ka yi jam'insa ne, kuma ya zamanto jam'i ne mai majrur wanda aka yi mai kasra. Kamar misali a nan kaga jam'in ai yana zuwa ne da kasra. Amma daga 11 har zuwa me, har zuwa 99, shi wannan mufrad ne, kaga talib, ɗalib ai kaga mufrad ne na tullab, to don haka za ka bar shi akan mufrad ɗin, amma mansub, Mufradan mansub. 100 da 1000 shi kuma mufrad majrur, mufrad majrur, mufrad majrur. Wannan shine bambanci, yana da kyau a gane. 3 zuwa 10 jam'i majrur. 11 zuwa 99 mufrad mansub. 100 da 1000 mufrad majrur. الدرس 24، darasi na 24, al'adad, adadi. Talibun wahid, kaga talibun wahid, talibatun wahida, kamar yadda muka ce na biyu wahid da ithna, wahid da ithnan, waɗannan biyun suna bi daidai da daidai. Ɗaliban ithnan, ɗalibatani ithnatan, kaga ɗalibatani mata, ithnatan. Thalathatu tullab, muka ce daga 3 zuwa 9 su wannan jam'i majrur. Thalathatu tullabin, thalathu talibatin, sannan kuma alal akas, alal akas, kaga alal akas. Arba'atu tullab, arba'u talibat, arba'atu tullab maza alal akas, sai ki lura kaga nan maza ne arba'atu tullab, nan kuma arba'u talibat mata, arba'u talibat, ba a ce arba'atu talibat ba, sannan ba a ce arba'atu taliba, yawwa a gane arba'u talibat. Khamsatu tullab, khamsu talibat, shi ma wannan haka zalik. Sittatu tullab, sittun talibat. Sab'atu tullab, sab'u talibat. Thamaniyatu tullabin, thamani talibat. Tis'atu tullab, tis'u talibat. Asharatu tullab, ashru talibat. Allah ya sa an gane. To muka ce daga kuma 11 zuwa ainihin wato 11 da 12, waɗannan biyun su kuma suna dacewa daidai da daidai, komai da komai, duk juz'ai biyun suna dacewa da abin da ake ƙirgawa. Ahad ashara, ahada ashara ɗaliban, sai dai shi kuma ma'adud ɗin zai zamanto mufrad ne mansub. Ahada ashara ɗaliban, kaga ahada ashara ɗaliban. Ihda asharata, asharata, kaga ihda mace, ahada, ihda asharata ɗalibatan. Ithna ashara ɗaliban, ithna ashara namiji. Ithnata asharata ɗalibatan. Thalathata ashara ɗaliban, muka ce shi kuma a wannan akan samu akasi, a juz'i na farko ake samun akasi, ɓangaren farko. Thalathata ashara ɗaliban, thalatha asharata ɗalibatan. Arba'ata ashara ɗaliban, arba'a asharata ɗalibatan. Khamsata ashara ɗaliban, khamsa asharata ɗalibatan. Sittata ashara ɗaliban, sitta asharata ɗalibatan. Sab'ata ashara ɗaliban, sab'a asharata ɗalibatan. Samaniyata ashara ɗaliban, thamaniya asharata ɗalibatan. Tis'ata ashara ɗaliban, tis'a asharata ɗalibatan. 20, 20 ɗaliban, 20 ɗalibatan. 20 tana karɓar yadda abin yake 20 20. Kamar yadda muka yi bayani a baya darasin da ya gabata, muka ce 20, 30, waɗannan duka mulhaqatun ne bil jam'il mudhakkar salim. Darasin da ya gabata sai ɗalibai su je su wato koma baya don ƙara fahimta. Shi yasa a nan tunda dai menene jam' ne na mudhakkar 20, kaga marfu'un ne a nan tunda ya zo a matsayinsa na mubtada, marfu'un ne bil waw. Wannan zai ɗauki hukuncin wato jam'ul mudhakkar salim. Abin da kuma yake da kyau ɗalibai su ma su lura shi ne duka waɗannan ƙirgen dukansu mansub, dukansu ainihin za ka ɗauke su ne a yanda suke, ka gani dukansu bil fataha a ƙarshe, dukansu mansub.
Banda 1 zuwa 10, 1 zuwa 10 wannan suna zamantowa ne ainihin a ginin da ya kamata ya dace da su. Amma abin da ya shafi wato 11 har 19 dukansu za ka ga mansub, haka ake gina su, ba a canja musu wato ainihin i'rabi a nan. Ba ka canja musu haraka ba, za ka bar su ne a gine akan nasaba. 21 ɗaliban, ishirun ka ga dai tana nan ishirun ɗin, sai dai shi juz'i na farko ɗin shi a nan bayan 20 da abin da ya shafi duka har zuwa 100, juz'i na farko yana dacewa da abin da ake ƙirgawa. Wahid ya dace da talib, ka gani 21 ɗaliban. Ihda na mata ne, 21 ɗalibatan, shi ma wannan mufrad ne mansub. 22 ɗaliban, 22 ɗalibatan, thalathatun. To daga nan shi kuma akas, kamar yadda muka ce wahid, ithnan za a yi musu wato ainihin za su zama wafq, za su dace. Amma daga thalatha zuwa tis'a waɗannan kuma suna zuwa ne akan akas. 23 ɗaliban, 23 ɗalibatan, 24 ɗaliban, 24 ɗalibatan, 25 ɗaliban, 25 ɗalibatan, 26 ɗaliban, 26 ɗalibatan, 27 ɗaliban, 27 ɗalibatan, 28 ɗaliban, 28 ɗalibatan, 29 ɗaliban, 29 ɗalibatan. Haka zalika 30 ɗaliban, 30 ɗalibatan, 40 ɗaliban, 40 ɗalibatan, duka har 'yan ciki-cikin su ithnan, wahid, kamar yadda muka faɗa a ishirun haka za a faɗa a thalathun, arba'un, 50 ɗaliban, 50 ɗalibatan, 60 ɗaliban, 60 ɗalibatan, 70 ɗaliban, 70 ɗalibatan, 80 ɗaliban, 80 ɗalibatan, 90 ɗaliban, 90 ɗalibatan. Mi'atu ɗalibin. Wannan shi ne bambanci. Idan aka zo daga 100 abin da ya sama, shi kuma me muka ce al-ma'adud zai kasance me? Zai kasance mufrad majrur, mufrad majrur. Mi'atu ɗalibin, mi'atu ɗalibatin. Mi'a ba ta canjawa, ko mace ko mata, mi'a mi'a ake faɗa, ba a bambancewa. Mi'atu ɗalibin, mi'atu ɗalibatin, mi'atu ɗalibin wa ɗalibun. Ba za ka ce ihda wa mi'atu ɗalibin wa ɗalibun, ba za ka faɗa haka ba, sai dai ka ce mai mi'atu ɗalibin wa ɗalib, mi'atu ɗalibin wa ɗalib, 101 kenan. Mi'atu ɗalibatin wa ɗaliba, mi'atu ɗalibin wa ɗalibani, mi'atu ɗalibatin wa ɗalibatani, 102. Amma daga uku zuwa abin da ya sama za ka faɗi mi'a, sai ka faɗi mai ƙarin da yake kai mai jam'i majrur. Mi'atun wa thalathatu tullabin, mi'atun wa thalathatu tullabin. Ba ka ce mi'atu ɗalibin wa thalathatu tullabin ba, ba ka faɗa haka ba. Idan ka faɗi haka ka wato ainihin yi gwaranci, sai dai kawai ka ce mi'atun wa thalathatu tullabin, mi'atun wa thalathu ɗalibatin. Wannan dai abin wato na ƙasa ɗin abubuwan ƙirgen su kaga alal akas, alal akas. Mi'atun wa arba'atu tullab, mi'atun wa arba'u ɗalibat, mi'atun wa khamsatu tullab, mi'atun wa khamsun ɗalibat, mi'atun wa sittatu tullab, mi'atun wa sittu ɗalibat, mi'atun wa sab'atu tullab, mi'atun wa sab'u ɗalibat, mi'atun wa thamaniyatu tullab, mi'atun wa thamani ɗalibat, mi'atun wa tis'atu tullab, mi'atun wa tis'u ɗalibat, mi'atun wa ashratu tullab, mi'atun wa ashru ɗalibat.
Sai a zo kuma 111 abin da ya sama, mi'atu wa ahada ashara. Ahada ashara wannan za ka yi mai ƙirge ne yadda yake a baya. Yadda dai muka yi ƙirgen, kawai mi'atun da ta zo ne ita ce bambanci. Ahada ashara ɗaliban, ahada ashara ɗaliban, yadda muka yi bayani a baya, da ahada da ashara duk za su zama alal wafaq ihda asharata ɗaliba. Kawai ƙarin da za ka yi shine ka ƙara mi'a ɗin, sai ka ce mi'atu wa ahada ashara ɗaliban, mi'atun wa ihda asharata ɗalibatan. To 200 ita ma sauran 'yan ƙasan nata duk suna bibiye ne da mi'a. Mi'atani shine 200. Mi'atani, mi'ata ɗalibin au ɗalibatin, mi'ata ɗalibin au ɗalibatin. Za ka iya jin an ce mi'atani ko a ce mi'ata, duk ana iya amfani da su. Salatu mi'ati ɗalibin, salatu mi'ati ɗalibatin, babu bambanci. Ba ka ce salatu mi'ati ɗalibin, salasatu mi'ati, a'a, salatu mi'a duk ɗaya ne, babu bambanci. Salatu mi'atin ko salasatu, ba ka faɗi salasatu mi'atin ba, sai dai ka ce salatu mi'atin. Yawwa, sai ki kiyaye kar ki faɗi salasatu mi'atin, sai dai salatu mi'atin. Haka zalika arba'u mi'atin ɗalibin أو طالبة, 500 طالب، 500 طالبة، 600 طالب، 600 طالبة، 700 طالب، 700 طالبة، 800 طالب، 800 طالبة، 900 طالب، 900 طالبة. Kamar yadda muka faɗa, mufrad majrur. Sai dubu. Ƙirgen dubu kuma ya yake? Ƙirgen dubu shi wato ainihin yana shi ma kamar ƙirgen ɗari ne. Alfu ɗalibin, alfu ɗalibin, kamar yadda muka ce mi'atu ɗalibin, nan ma haka zalika alfu ɗalibin, alfu ɗalibin au alfu ɗalibatin. Alfu ita ma ba ta da mace, alfu alfu ake ɗaukanta. Alfani, ko ka ji an ce alfa ko alfani, alfani ɗalibin au ɗalibatin, alfa ɗalibin au alfa ɗalibatin. Thalathatu, thalathatu, bambanci shi a can muka ce mi'ata, mi'ata, thalathu mi'a, thalathu mi'a a matsayin namijin, ƙirgen namijin, nan ko ƙirgen macen. Thalathatu, saboda ita alf ana ɗaukanta a matsayin mace. Thalathatu al alafi ɗalibin, thalathatu alafi ɗalibin. Bambanci, mi'a ita ba ta da jam'i, kawai thalathu mi'ati. Amma ita alf, alf idan ta zo a jam'i ana jan alif ɗin, sai ka ce alaf. Za ka ja alif kaɗan ka ja lam, alaf. Thalathatu alafi ɗalibin, thalathatu alafi ɗalibatin, arba'atu alafi ɗalibin, arba'atu alafi ɗalibatin, khamsatu alafi ɗalibin, khamsatu alafi ɗalibatin, sittu alafi ɗalibin, sittu alafi ɗalibatin, sab'atu alafi ɗalibin, sab'atu alafi ɗalibatin, thamaniyatu alafi ɗalibin, thamaniyatu alafi ɗalibatin, tis'atu alafi ɗalibin, tis'atu alafi ɗalibatin, asharatu alafi ɗalibin, asharatu alafi ɗalibatin. Sai sauran abubuwan su kuma kamar yadda muka faɗa, su ma za su zamanto ala wato wafqi ma ja'u alaihi idan sun zo a mubtada jam'ul mudhakkar salim. 20 tana nan mulhaqun ne bil mudhakkar, jam'ul mudhakkar salim. 20,000, amma ba za ka ce alaf ba, sai dai ka ce alf. 20,000 ɗalibin, 20,000 ɗalibatin, duk ɗaya ne, ba bambancin. 30,000 طالب ko 30,000 طالبة, 40,000 طالب, 40,000 طالبة, 50,000 طالب, 50,000 طالبة. Mi'atu, to mun zo 100,000 zuwa sama. Mi'atu alfi ɗalibin, mi'atu alfi ɗalibatin.
200,000 ɗalibin, 200,000 ɗalibatin. Mi'a tana nan dai yanda take, thalathu mi'a, ba za ka bambance ba thalathatu, a'a, thalathu mi'ati, sai kawai ka ɗora alf ɗin a kai a gaba, thalathu mi'ati alfi ɗalibin, thalathu mi'ati alfi ɗalibatin, arba'u mi'ati alfi ɗalibin, arba'u mi'ati alfi ɗalibatin. Idan aka baka ƙirge a tsari na Larabci, ƙa'ida shine za ka fara ƙirge ne daga dama ka tafi hagu. Kaga a nan na dama wanne ne? Uku, sai huɗu, sai biyar, sai shida. Wannan ba ka ce mu idan da Hausa ne za mu ce 6,543. Su kuma za su fara faɗan wannan ɗin ne, sai su ce thalathatu wa arba'un, ka gani, 43 wa 500 wa sittu alafi. An fahimta? 43 wa 500 wa sittatu alafi riyal. Ko ka faɗa a haka, kai musu wato ainihin siga ta mata, tunda abin ƙirgen maza ne. Idan da abin ƙirgen namiji ne, sai kai ainihin siga ta mata. 43 wa 500 wa 6,000 alafi riyal. Shi kuma abin da ake ƙirgawa a nan ya zo a sigan mata, kaga rubiya, kaga ya ƙare da ta marbuta. Haka in zaka ƙirga zaka ce thalathun wa arba'una, arba'una ita ba ta da bambanci, khamsu mi'a ba ta da bambanci, wa sittatul alaf shi ma nan ba bambanci, kawai bambancin nan ne thalathun, thalathun alal akas, kamar yadda muka faɗa alal akas. 43 wa 500 wa sittatu alafi rubiya. Can kuma 43 wa 500 wa sittatu alafi riyal, thalathatun riyal. Wannan shine za ka yi la'akari da shi, ko na ce za ki yi la'akari da shi a nan ya zamanto alal akas. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. A wannan darasi, darasi ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar fa'ida. Don haka kuma darasi ne mai wato ainihin ɗan ruɗarwa da rikitarwa wani lokaci. Don haka shawara ga ɗalibai shine su bibiyi darasin a hankula, su ƙara bibiya, su ƙara bibiya, sannan kuma da kansu su ringa rubuta lambobi, suna rubuta lambobi, sannan suna rubutawa, suna faɗa, suna kuma dubawa su ga sun yi daidai yadda suka faɗa. Idan ka samu, kika samu kika yi haka tamrin da kanki, kika maimaita, kika maimaita, insha Allahu za a fahimci abin yadda ya kamata. Amma idan mutum bai gwada ba, bai rubuta ba, bai gwada ba, akwai yiwuwar zai manta waɗannan ƙa'idoji cikin sauƙi. To mun zo ƙarshen wannan darasi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.